Shi kenan, mu ci gaba ko?
Eh, bismillah.
Kowa ya kulle wayarsa ba silent ba. Ya haƙuri na ɗan lokaci. Akwai lambar da in ka ganta ba ka iya zama ka ɗaga ba.
Sai ka hita ba.
Sai ka hita. To kuma ita sai ta zama kamar disturbing.
Gaskiya.
Gaskiya.
Can kuma mutum ba zai ce na kira ka baka ɗauka ba.
Tun na ji telefon.
Na bisa ba.
Rana.
Yawwa. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a al'umma musulmai na duniya, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato yau shine 19 ga watan 12 shekara 2019 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kuma muna farin ciki na tarban manyan baƙi da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana domin tattaunawa ta muƙabala a ƙarƙashin addinin Musulunci. Kuma wanda Allah ya kawo mana a wannan rana shine jagoran al'umma ne, shugaba na Fityanul Islam, wato na Faskari, Katsina State, Nigeria, shine Sheikh Muhammad Albusari. Kuma abu ne da muka tashi da farin ciki domin muna son tattaunawa da manyan malamai ire-irensu, wato jagorori na al'umma. Duk da'awar da muke yi, to ire-irensu muke so su fito su fahimtar da mu wasu abubuwan da mu ba mu fahimce su ba, domin muna tattaunawa da malamai iri daban-daban, amma mukan so jagororin al'umma domin su wakilai ne na duniya. Domin mun tattauna da mutane daban-daban, akwai Sheikh Shu'aibu Kaduna, su malam, su Sheikh Rabi'u Yan Ɗaki da mutane daban-daban, da kuma irin waɗanda ba sanannu ba, irin su Ishaqa Kagara, wanda duniya bata san su ba. To amma ire-iren manyan malamai waɗanda mutane suke da masaniya dangane da su, to ya kamata a tattauna da su. Idan abin da muke faɗa ba daidai ba ne, to kaga su ne waɗanda za su fahimtar da mu, su gaya mana abin da yake daidai. Kullum mu daidai ɗin muke nema. Domin akwai waɗanda su tattaunawar da suke so irin ta waya, a bugo waya ko a wani wuri daban su kira waya suna tambayoyi. Amma ire-iren su Sheikh Albusari ba su shakka su zo a zauna gaba da gaba, kyamara ta haska su, a tattauna a idon duniya, domin su manya ne a ƙasa. To duk da cewa Sheikh Albusari a wayar da muka yi da shi ya ce ya saurare ni, ya kuma ji maganganuna, to ya kamata in ƙara nanatawa, duk da mun yi maganar a waya, mu yi ta kuma don duniya ta ji. Wato ni da'awata, Yahaya Masussuka, shine Alƙur'anin da Allah ya ba Annabi Muhammad shine littafin addinin Musulunci. Sannan kuma Annabi Muhammad shine jagora a lamarin addini. In aka cire shi, to addini ya tashi. Saboda haka mutuncin Annabi da darajar Annabi ita ce addinin Musulunci. Domin Allah ya kafa sharaɗi, ya ce, "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha."
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Allah ne ya sa sharaɗi, ya ce in dai har kuna son Allah, to fattabi'uni, ku bi ni, in ji Annabi Muhammad. Sai kun so ni, kun bi ni, sannan yuhbibkumullahu, sannan Allah ya so ku. To ashe idan aka samu wani mutum ya ce shi musulmi ne amma ya aibata Annabi, to baya tare da addinin Musulunci. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi Annabi ya bi Allah. Kenan duk wanda ya bi Annabi, bin Annabi shine bin Allah. To abin da ya ja mana kin hadisai shine sai aka samu hadisai ga sunan a rubuce, an sa sunan Manzon Allah a jiki, amma sai muka ga hadisan nan ƙaryata junansu suke yi. Hadisi na can in ka kalle shi na nan sai ka ga ya ƙaryata kanshi. To ashe tunda hadisi na ƙaryata kanshi, to mun yi imani ba magana Annabi ba ne. Annabi bai yin magana daga baya ya dawo ya ƙaryata kanshi. Zan buga misalai da hadisai biyu Sai in ba malam ya ci gaba da magana. Na farko, wannan tattaunawa tana da daɗi ta gaba da gaba, domin yanzu ga littafin, duk hadisin da aka faɗa a buɗa, ga kyamara ta haska, duniya ta gani, a faɗi lamba hadisi.
Gaskiya ne.
Wato idan ka diba Muslim, aljuz'ul awwal, hadisi na 177, ya ce: haddasani Zuhair ibn Harbin, haddasana Isma'il ibn Ibrahima, an Dawuda, an Sha'abi, an Masruq qala: kuntu muttaki'an inda Aisha, faqalat: ya aba Aisha.